بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baya yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 6 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 4, miladiya 2020. Cikin tafsirin wani littafin Allah Maɗaukakin sarki, har yanzu muna cikin Suratul Furqan, a inda jiya muka tsaya kan aya ta 29. A yanzu insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 30. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Na'am, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana abin da zai faru a ranar tashin alkiyama, na yadda sama za ta tsage, mala'iku za su sauko, kuma a ranar mulki tabbatacce na gaskiya na Allah ne maɗaukakin sarki. Sannan rana ce mai tsanani ga kafirai, wadda azzalimi kafiri zai cije hannunsa yana nadama, yana cewa ma ina ma ya bi tafarkin gaskiya tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ya koka akan abokantaka da yayi da wani wanda yake ya batar da shi, yana cewa laqad adallani 'an dhikri ba'da iz ja'ani, ya batar da ni ga barin alqur'ani, ga barin gaskiya, bayan gaskiya, bayan alqur'ani ya zo min. Wa kana shaytanu lil insani khazula. To kuma sai Ubangiji Allah madaukakin sarki yake hakaito mana irin yadda wasu daga cikin wannan al'umma suka ɗauki alqur'ani mai girma, ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai kai kuka zuwa ga Allah madaukakin sarki akan irin rukun da waɗannan mutane suka yi wa alqur'ani. Allah ya ce wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Wa qala ar-rasulu, manzo ya ce, ya rabbi, ya ubangiji na, inna qaumi, haqiqa mutane na, ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, sun riki wannan alqur'ani abin kauracewa. Sai Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, haka nan muka sanya wa kowane annabi maƙiyi ko maƙiya daga cikin masu laifi. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, Ubangijinka ya isa mai shiryawa kuma ya isa mai ba da taimako. A wannan ayoyi guda biyu ko uku, Ubangiji Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin annabinsa ga abin da zai ce idan ma'ana a lahira zai koka, kamar yadda wasu malamai suka ce wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi ta ne a lahira, zai koka zuwa ga Ubangiji Allah madaukakin sarki dangane da barin alkur'ani da mutane suka yi. Allah ya ce manzon Allah zai ce ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, haƙiƙa mutane na, waɗanda abin damuwa ko abin da ya kamata a ce sun riƙe alkur'ani, shi yasa ya raba su gare shi ce mutane na wanda suke rabuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to abin da ya wajaba ko ya kamata a gare su a ce sun riƙe alkur'ani. To amma abin takeici sun ɗauki wannan alkur'ani mahjuran, abin ƙauracewa. Wannan ita ce fassara mafi inganci kuma wadda shine zahirin aya. Akwai malaman da suka fassara ittakhazu hadha alquran, sun riki wannan alqur'ani mahjuran, ma'ana wanda suke wa yasasshiyar magana, wanda suke gaya wa magana wadda bata dace ba, suna sifata shi da sihiri ko bokanci. Amma fassara farko ita ce zahirin aya. Riƙen alkur'ani a matsayin abin ƙauracewa, malamai sun yi bayanin me ake nufi da shi. Idan mun duba Ibnu Kasir rahimahullahu ta'ala yayi bayani, yake cewa ma'ana ba sa sauraron alkur'ani, ba sa yin shiru in ana karanta shi, kamar yadda Allah ya ba mu labarin abin da kafirai suke gaya wa junansu yayin da ake karanta alkur'ani.
Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ana walghaw fihi la'allakum tughlabun. Waɗanda suka kafirta za su ce wa junansu kada ku saurari wannan alqur'ani. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙauracewa alqur'ani, rashin sauraron shi. Sannan wa kanu idza tuliya alaihim alqur'an, idan aka karanta musu alqur'ani, aksarul laqta wal kalama fi ghairihi, sai su ta surutu, su ta hayaniya, hatta la yasma'uhu, dan kada su ji alqur'ani. Wa hadha min hijranihi, wannan yana cikin kauracewa alqur'ani. Ma'ana ana karanta alqur'ani, maimakon mutum ya saurara sai ya zama yana surutu, yana hayaniya, ta yadda ma ba zai ji abin da ake karantawa ba. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin kauracewa alqur'ani. Wa tarkul imani bihi wa tasdiqihi min hijranihi. Hakanan Ibnu Kasir ya ci gaba da bayani, kin yin imani da alqur'ani da kin gazgata alqur'ani yana cikin kauracewa alqur'ani. Da haka wanda bai imani da alqur'ani ba, bai gazgata shi ba, kamar dukkan kafirai da mushrikai, waɗannan ma sun kauracewa alqur'ani. Abu na gaba, tarku tadabburihi wa tafahumihi min hijranihi. Yace barin lura da alqur'ani da fahimtar ma'anoninsa da bin kwakwafi, bi a sannu wajen gane abin da alkur'ani yake ya kunsa, yake kira zuwa gare, ya zama mutum kurin baya bibiya wannan, wannan ma yana cikin kaurace alkur'ani. Sannan ya ce wa tarkul amali bihi, barin aiki da alkur'ani din, wamtisalu awamirihi, wamtisali awamirihi, da barin kamanta umarnin alkur'ani, wajtina bi zawajirihi, da barin nisantar abubuwan da ya hana, min hijranihi, yana cikin kaurace alkur'ani. Wal udulu anhu ila ghairihi, barin alkur'ani da kama wani abu wanda ba alkur'ani ba, min shi'irin na waƙa, au qaulin, ko wata magana, au ghina, ko wani waƙe, au lahwin, ko wani wasa, au kalamin, ko wani zance, au tariqatin, ko wani ta hanya da za a kama wani tafarki, duk wannan min hijrani, yana cikin kauracewa alqur'ani. Da haka duk waɗannan abubuwa da Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya faɗa duk suna cikin kauracewa alqur'ani. Wanda Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala shi ma ƙarƙashin wannan aya yayi bayanin kauracewa alqur'ani nau'i nau'i ne. Kusan abubuwan da Ibn Kasir ya faɗa shi ya faɗa. In mun duba littafin sa mai suna Al-Fawaid, yana cewa hajarul qur'ani anwa, kaurace alqur'ani nau'i nau'i ne. Akwai ahaduha, akwai hajru sama'ihi wal imani bihi wal isgha'i ilayhi, kauracewa sauraron shi, kauracewa imani da shi, kauracewa jin abin da alqur'ani ya faɗa. Na biyu, hajrul amali bihi, kauracewa aiki da shi, wal wuqufi inda halalihi wa haramihi, da barin tsayawa wajen halal da haram. Ma'ana mutum zai karanta alqur'ani amma ba zai aiki da halal din ba, ba zai tsaya ga halal din alqur'ani ba, ba zai tsaya ga haramun din alqur'ani ba. Wa in qara'ahu wa amana bihi, ko da ya karanta ya aiki da shi amma bai tsaya halal din alqur'ani ba, bai hanu ga haramun din alqur'ani ba, to wannan ma ya kaurace wa alqur'ani, ko da ya karanta alqur'anin yayi imani da shi. Nau'i na uku, as-salis, hajru tahkimihi wa tahakumi ilayhi fi usulid din wa furu'ihi, barin hukunta alqur'ani da kai hukunci zuwa gare cikin addini, cikin abin da ya shafi tauhidi ko abin da ya shafi fiqh. Wa i'tiqadu annahu la yufidu al-yaqin wa ana adillatuhu lafziyya la tahsul al-ilm, da kudirce cewa ai alqur'ani baya ma'ana dalilan alqur'ani ba sa ba da yaqini, ko dalilansa dalilai ne lafaziyya kamar da wasu ke fassarawa, cewa wannan yana cikin kauracewa alqur'ani. Warabi, na huɗu, hajru tadabburihi wa tafahumihi, kauracewa bibiya alqur'ani da fahimta alqur'ani, wa ma'rifati ma arada almutakallimu bihi min, da ƙoƙarin sanin abin da mai magana da alqur'ani yake nufi, ma'ana abin da Allah yake nufi da alqur'ani din. Na biyar, hajrul istishfa'i bihi wat tadawi bihi, kauracewa neman lafiya da yin magani, fi jami'i amradul qulubi wa adwa'iha, cikin cutukan zukata. Idan mutum baya karanta alqur'ani dan ya samu waraka a zuciyarsa, baya karanta alqur'ani dan ya samu tsarkin zuciya, sai ya zama yana neman jin daɗi, kamar yadda za mu ga akwai waɗanda zaka tarar cewa idan sun samu damuwa da kunci a cikin zukatansu, to ba inda za su koma wai su samu sauƙi sai dai su kunna waƙa ko su kunna wasu abubuwa daban. To wannan ma nau'i ne na kauracewa alqur'ani. To da haka duk wannan yana cikin kauracewa alqur'ani. Idan mun dubi maganganun waɗannan malamai guda biyu, za mu ga kenan kaurace alqur'ani kala-kala ne, kuma wani yafi wani girma. Wanda bai imani da qur'ani ba, bai gazgata da shi ba, bai yadda da shi ba, kun ga wannan kauracewarsa tafi kowace girma, tafi kowace zama babba, tafi kowace zama laifi. Wanda ya imani da alqur'ani, ya yadda da alqur'ani, ya yadda cewa zancen Allah ne, ya yi imani da shi, manzon Allah ya zo da shi, amma kuma baya karanta shi, Wannan ma nau'i ne na kauracewa Alqur'ani. Wanda kuma yake karantawa amma baya aiki da abin da ya karanta, zai karanta Allah ya haramta giya amma ba zai daina shan giya ba, zai karanta Allah ya haramta zina ba zai daina ba, Allah ya haramta algush, Allah ya haramta kaza, duk ya karanta a cikin Alqur'ani amma baya aiki da shi. Wannan ma nau'i ne na kauracewa Alqur'ani. Kun ga wannan nau'i na uku da na biyu ba daidai suke da na farko wanda bai imani da Alqur'ani ba. Wanda zai zama kuma ba ma ya karanta Alqur'anin kuma ya koma zuwa ga wani abu daban, ko wata waƙa, ko wani waƙe, ko wani wasa, ko wani abu daban, ya riƙe shi ba Alqur'ani, wannan ma nau'i ne na kaurace Alqur'ani. To duka waɗannan nau'o'in suna cikin abubuwan da ba a so. Abinda ake so ga mutum musulmi mumini shine ya karanta Alqur'ani, ya fahimci ma'anonin shi daidai gwargwado, kuma ya aiki da abin da Alqur'ani ya faɗa. Wannan shine abin da ake so ga musulmi. Ba a son ga mutum musulmi ko da yana tsoron Allah, ko da yana kiyaye dokokin Alqur'ani, amma ya zan baya karanta Alqur'ani, wannan kuskure ne. Muminin da ke karanta Alqur'ani yana aiki da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifata shi da wani ma'ana ‘ya'yan itace da ake kira uturujja, yana da ƙanshi sosai kuma yana da daɗi. A irin nau'in ‘ya'yan itacen da muke da shi a gida kamar irin su kashu, zaka ji yana ƙanshi, kuma in ka ci zaka ji akwai zaki. To haka muminin da ke karanta Alkur'ani yake, ma'ana akwai ƙanshi tare da shi kuma da amfani tare da shi. Muminin da baya karanta Alkur'ani, gashi dai musulmi ne mumini, amma baya karanta Alkur'ani, sai manzo Allah ya sifata shi da kamar dabino ne. Dabino baya kanshi, in za a ajiye shi ba za ka ji kanshin shi ba, amma kuma in ka tauna a baki sai ka ji zaki. To haka muminin da baya karanta Alkur'ani yake. To don haka abin da ake so ga musulmi ya zama yana karanta Alkur'ani, yana ƙoƙarin aiki da shi, yana kiyaye abin da ya ce a bari, yana aikata kuma abin da ya umarni. To wannan shine abin da ake so. To ranar tashin alkiyama in mutum ya zama haka, to ba zai shiga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai koka da su ba. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan kukan, ya kai wannan koki, to sai ayar gaba, sai bayani ya zo a gaba yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana lallashin shi, cewa ba shi kadai ba, duka annabawan da suka zo suna da irin waɗannan makiya din, waɗanda suke bijirewa abin da suka zo da shi. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin, Allah ya ce haka nan muka sanya wa kowane annabi aduwan minal mujrimin, makiya daga cikin masu laifi. Dukkan wani annabi da Allah ya aiko sai da ya samu mutane masu irin wannan gaba, masu irin wannan ma'ana jayayya da shi. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni, haka nan muka sanya wa dukkan kowane annabi makiya daga cikin shaytanu na mutane da aljanu. Dan haka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wannan ne farko ba, ba kuma kanka farau ba. Dan haka wannan kamar lallashi ne ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Allah ya ce wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, Ubangijinka ya isa wajen mai shiryawa da kuma ba da taimako. Ma'ana Ubangiji Allah madaukakin sarki shine mai shiryar da duk wanda ya bi annabinsa, yayi imani da littafin sa, ya gazgata, to Allah zai shiryar da shi kuma zai taimake shi a duniya da lahira. Dan haka wannan abin da suke na kaucewa Alqur'ani, na kin yin imani da shi, bai hana Allah madaukakin sarki ya taimake ka ya Rasulullah. Bal ma ka sani duk wani mai taimako, duk wani mai da'awan mai shiryawa, to Allah madaukakin sarki shine haƙiƙanin mai shiryawa, shine kuma haƙiƙanin mai ba da taimako. Duk wata nasara in ba ta Allah madaukakin sarki ba, ba nasara bace. Waman nasru illa min indillah. To nasara ba ta samuwa sai daga wajen Allah madaukakin sarki, shine kaɗai mai ba da ma'ana nasara, kuma shine yake shiryar da wanda ya ga dama. Man yahdillahu fa huwal muhtadi, duk wanda Allah ya shirye shine shiryayye. Haka nan qul inna hudallahi huwal huda, shiriya ta Allah madaukakin sarki ita ce shiriya, shiriya kuma wadda ba ta Allah ba wannan ba shiriya bace. Da haka ya Rasulullah, kar ka damu, Ubangiji yana tare da kai, zai taimake ka, yana tare da wanda suka yi imani suka gaskata wannan littafi. Allah madaukakin sarki zai shiryar da su, zai kuma taimake su. Sannan sai Allah madaukakin sarki sai ya ce mai:
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Na'am, daga nan sai siyakin Alkur'ani, jerin gwanon ayoyi, sai ya koma ke magana akan ci gaba da suka da waɗannan kafirai suke wa Alkur'ani mai girma.
Qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce laula unzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me ya hana ina ma an saukan mai da alqur'ani a dunkule? Kazalika linusabbita bihi fu'adak. Ubangiji ce haka nan lamarin yake, mun saukar da shi daki daki da kaɗan da kaɗan, linusabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da zuciyarka da shi ya Rasulullah. Warattalnahu tartila, kuma mun jera shi ko mun saukar da shi daki daki kuma a jere. Wala ya'tunaka bi masalin, ba za su iya zuwa maka da kwatankwacin shi ba, illa ji'naka bil haqq, face mu dai mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, da mafi kyan fassara da bayani. Ubangiji Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin ci gaba da sukan da wannan kafirai suke wa Alqur'ani, da yadda suke faɗan maganganu waɗanda suke ba daidai ba dangane da Alqur'ani. Cikin abin da suke faɗa suna cewa me yasa aka saukar da Alqur'ani jumlatan wahida? Me yasa aka saukar da shi? Laula nuzila alaihi, me yasa ba a saukar da shi, afwan, me yasa ba a saukar da shi jumlatan wahida ba? Laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me yasa ba a saukar da shi gaba ɗaya ba? Suna cewa littafan waɗanda suka gabata haka aka saukar da su, kamar Injila da Attaura da Zabura da sauran littafan da Allah ya saukar, suna cewa ai haka aka saukar da su kamar yadda suke faɗa. Duk da kamar wasu daga cikin malamai suna ganin hatta littafan da suka gabata ba dunkule aka saukar da su ba. To amma wannan maganar da suke su kuma kamar tana ishara ne zuwa ga a dunkule aka saukar da su. To suka ce me ya hana idan da shi annabi ne a saukan mai da littafin shi irin yadda aka saukarwa da Annabi Musa, irin yadda da aka saukarwa da Annabi Isa, irin yadda aka ba Annabi Dawud Zabura? To shi ma laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me ya hana ya zama an lallaba shi an saukar da shi? Mun san Alqur'ani ya sauka da kaɗan kaɗan tsawon shekaru 23 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu. Bayan an aiko shi, a tsawon waɗannan shekaru Alqur'ani ya sauka. Ya fara sauka tun daga nan da aka fara wa manzon Allah wahayi yana ɗan shekara 40, yana kuma sauka da kaɗan kaɗan. Wani sa'in wasu ayoyin su sauka a garin Makka, wasu sauka bayan an fita da gari bayan manzon Allah ya hijira, ko a cikin garin Madina, ko a wani ɓangare a Madina, ko a cikin masallaci. Idan wani abu ya faru sai ayoyi su sauka. Da haka aka saukar da shi daki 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 tsawon shekaru 23, gwargwadon abubuwan da suke faruwa, gwargwadon da ake buƙatar hukunce hukunce. Wanda duk ya karanta Alkur'ani zai ga wannan misalai. In ka ɗauki abin da ya shafi haramcin giya, ya zo mataki mataki, tun daga matakin nuna cewa giyar tana da amfani amma akwai cutarwa mai yawa, har aka zo matakin a daina sha idan za a yi sallah, domin ba a san mutum ya je sallah yana cikin maye bai san me yake faɗa ba, har aka zo matakin da aka haramta ta gaba ɗaya. Kun ga mataki ne daki daki aka biyo, kuma kowanne yana zuwa a dalilin wani abin da zai faru. Haka nan idan ka biyo matakin jihadi, za ga wasu ayoyi Alkur'ani da yawa suna magana cewa a kawar da kai, a ƙyale, karka ce komai, kawar da kanka. Kuma sai ka zo ka samu wasu ayoyi suna ta magana jihadi. Ma'ana waɗancan da farko shine matakin da aka fara bi har aka zo kan wannan mataki da Allah ya ce uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Ubangiji yayi izini ga waɗanda ake yaƙa da cewa an zalunce su. To haka lamarin yake. Ta haka suka ce to me ya hana wai a kashi jumlatan wahida? Sai Allah ya ce kazalik, haka lamarin yake, daki daki muka saukar da shi. Wasu malamai na cewa kazalik ɗin nan tana da alaka da magana waɗancan kafirai, laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan kazalik, me ya hana a saukar mai da Alqur'ani a dunkule kamar haka? Amma wasu malamai suka ce a'a, in ka zo zaka yi waqafi, wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, sai kuma kazalika sai zama ɗorin magana ne. Ma'ana kamar yadda ka gani ɗin nan, Allah ya ce haka muka saukar da shi linusabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da zuciyarka da shi. Ma'ana an saukar wa da manzon Allah Qur'ani kaɗan kaɗan, saboda duk lokacin da wata aya ta sauka ta ba da amsa kan wani abin da ya faru, ko wata aya ta sauka ta ba da amsa kan wani hukunci ko wani dalili, to manzon Allah ya ƙara samun ƙarfin gwiwa, ya ƙara samun jin sauƙi, ya ƙara samun jin daɗi a tare da shi. Shine Allah ce kazalika linusabbita bihi fu'adak, dan ma'ana mu tabbatar da zuciyarka da shi, mu ƙarfafa zuciyarka da shi. Shi yasa ma'ana muka saukan maka da shi haka. Warattalnahu, Ubangiji ce mun jera shi, mun ma'ana saukar da shi, a mun yi bayanin shi tartilan, bayani kuma daki daki. Wasu ka ce farattalnahu ana nufin fassarnahu, wasu ka ce bayyanahu, amma dai abin da ake nufi mun jera shi daki daki. To mun yi wannan ne saboda wannan manufa. Shine a wurin Allah ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muksin. Alqur'ani mun lallaba shi dan ka karanta mutane shi a bisa hankali ɗaya bayan ɗaya. Wa nazzalnahu tanzila, Mun saukar da shi kuma saukarwa. Sai Allah ce wala ya'tunaka bi masalin, ba za su iya zuwan maka da wata hujja ba, kamar yadda Ibn Kasir ya fassara masal a nan ya kira hujja, cewa ba za su iya zuwa maka da wata hujja ko wani dalili ba. Amma su malai suka ce masal ana abin da ake nufi ba za su iya zuwa maka da kama alqur'ani ba. Da haka duk maganganun da za su faɗa sai dai su faɗa, ba yadda za a yi su zo maka da abin da yake na daidai kwatankwacin alqur'ani, ko wajen hujja ko wajen fasaha ko me. Wala ya'tunaka bi masalin, Allah ce illa ji'naka bil haqq, sai dai mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsiran, da mafi kyan tafsiri, mafi kyan bayani. Da haka duk wani littafi da mutum zai karanta a duniya, babu littafin da ya kai fasaha alkur'ani. In kaga mutum bai gane haka ba, to shine bai gane ba. Amma masana wanda suka karanci larabci, da yadda larabci ke da fasaha, da yadda larabci ya ƙunshi abubuwa masu dama, za su ga cewa alkur'ani duk ya tattar waɗannan abubuwa ɗin. Da haka Allah Maɗaukakin sarki babu laifi a nan dan ya fassara alkur'ani ko ya bayyana alkur'ani da cewa ahsana tafsiran, mafi kyan ma'ana fassara, mafi kyan bayani, mafi kyan abin da ya kunsa, saboda me? Babu kama alkur'ani a cikin duk littafin da Allah ya saukar. Sannan a wannan rayuwa kuma babu kama alkur'ani, duk da gashi ya zo da kaɗan kaɗan, to amma kuma ya zo a cikin kyakkyawan kama da kyakkyawan tsari da daki daki. In mutum ya kalli jerin ayoyin alkur'ani, zai ga kowace aya tana mahallin da ya dace da ita. Haka nan idan mutum ya kalli jerin surorin alkur'ani, zai ga kowace sura ta ƙunshi abin da ya dace da ita. Haka nan kuma zai ga alkur'ani shine mafi kyan zance, mafi kyan tafsiri. Sannan sai Allah madaukakin sarki ce allazina yuhsharuna
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Na'am, daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ƙara mana bayanin waɗannan kafirai, su ne allazina, waɗanda yuhsharuna ala wujuhihim, ake tara su ranar tashin alkiyama, za a tashe su ala wujuhihim, suna masu tafiya akan fusakunsu, ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama. Sai Allah ce ulaika sharrun makana, wannan su ne masu mafi sharrin wurin zama, wa adallu sabilan, kuma mafi bacewa hanya na tafarki. Ubangiji Allah madaukakin sarki yana sifata mana nau'in irin waɗannan kafirai, su ne allazina yuhsharuna ala wujuhihim, za a tada su akan fusakunsu. Wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin da suka nuna cewa 'yan wuta za su tashi suna tafiya akan fuskarsu, afa man yamshi mukibban ala wajihi. Wasu malamai suka ce a bisa zahirin shi wannan ayat take, za su tafi akan fusakunsu domin Allah madaukakin sarki a nan duniya shi ya ba su ikon tafiya akan kafafu biyu, to haka a lahira kuma shi zai ba su ikon tafiya akan fuska. Wani gurin Allah ce man wa man jaa bis sayyi'ati fa kubbat wujuhukum fin nar, duk wanda suka zo da mummunan aiki to an kifar da fuskokinsu a cikin wuta. Wata ayar yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, wani gurin Allah ce yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim zuqu massa saqar. Da haka za su tashi a irin wannan matsayi din. A wani gurin Allah ce wa nahshuruhum yawmal qiyama, za mu tashi su ranar tashi alkiyama ala wujuhihim, akan fuskokinsu, umyan suna makafi, wa bukman suna ma'ana kurame, wa summan kuma suna bebaye, ba sa ji ba sa gani ba sa magana. Ma'awahum jahannam kullama khabat zinahum sa'ira, makomarsu ita ce wutar jahannama, duk lokacin da ta kare sai mu ƙara ruruta ta. Anan wani yana iya cewa to ai wasu ayoyin sun nuna cewa 'yan wuta za su iya ji, za su iya gani, kamar faɗin Allah rabbana absarna wa sami'na. 'Yan wuta za su ce ya Ubangiji mun gani mun ji, farji'na na'mal salihan inna muqinun, Allah ka da mu za mu yi aiki na gari. Kaga a nan ayat ta nuna sun ji sun gani. A wani gurin Allah ce wa ra'al mujrimuna an-nar, kafirai za su ga wuta, wa zannu annahum waqi'uha, za su tabbatar shiga za su yi. To amma kuma a nan sai ga aya kuma ta ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim, Allah ce za mu tashe su ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. To yadda malamai suka haɗa tsakanin waɗannan ayoyi shine kowane ɓangare na ayoyin suna magana ne kan wani lokaci. Farkon tashin ‘yan wuta za su tashi suna gani, za su tashi suna ji, za su tashi suna magana. Za a tashi su a irin wannan yanayi ɗin ta yadda ma ɗan wuta har zai ga wanda ya gane, kamar yadda ayoyi suka nuna za su bi muminai ana tafiya suna ɗosana da haske, hasken ya zo ya bice, su kirawo su yunadunahum alam nakum ma'akum, su kira su ce ba tare da muku muke a duniya ba. Muminai su ce bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah.
Ko ai munafunci kuka yi, kuka yi rudi, kuka yi ƙarya, kuka yi kaza, har lamarin Allah ya zo. Da a lokacin zai zama suna magana. To waɗannan ayoyin da suke nuna 'yan wuta na magana a wannan yanayin ne, a wannan lokaci ne, farkon tashi, farkon lamari, za su yi magana, za su gani har a je a shiga wuta. Don an shiga wuta kuma za a kai matakin da ba su iya magana, magana ba za ta yi ba. Shine Allah ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. A wani gurin Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ma'ana sun kai matakin da kuma magana, tunda kamar yadda Allah ya ba mu labari, har bayan sun shiga wuta din za su dinga kiran cewa a fitar da su. Wa nadaw ya malikul yaqdi alaina rabbuk qala innakum makisun. To har lokacin da za a zo a ce ikhsa'u fiha wa la tukallimun, ku dawwama a ciki, ku kaskanta a ciki, ku ƙara yin magana. To da haka yana daga cikin nau'in tashin da za a yi wa kafirai ranar tashi alkiyama, za su tashi ala wujuhihim, akan fusakunsu, ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama. Sai Allah ce ula'ika sharrun makanan. Masu wannan sifa din, waɗannan su ne mafi sharrin wurin zama. A can bayan an yi magana 'yan aljanna, ashabul janna, 'yan aljanna su ne suke da mafi kyan gurin zama da mafi kyan gurin kwanciya a bacci. To su kuma 'yan wuta kishiyarsu, ula'ika sharrun makanan. Labazin shar a larabci yana nufin mafi sharri, kamar abubuwa ne guda biyu, ɗaya sharri ne, ɗaya mafi sharri. To su ‘yan wuta sharrun makanan, su ne mafi sharri. To amma wannan ga wannan aunawar ba tana kan babinta ba ne, domin babu wani alkhairi a tare da ‘yan wuta, kuma babu wani alkhairi a tare da su a kowane yanayi. Da haka sharrun ɗina a nan ba ana nufin akwai ma'ana wanda ba su kai su sharri ba, ko akwai ‘yan wutar da ba su kai wasu sharri ba. A'a, ta zo ne ba ala babiha ba. Ula'ika sharrun makanan. Sai Allah ce wa adallu sabila, kuma su suka fi kowa bacewa ta farki. Da haka in kana neman batattu, to waɗannan su suka fi kowa bacewa. A nan idan mun kalli waɗannan ayoyi, tun daga ayoyin da muka fara karantawa har zuwa waɗannan ayoyi da muka karanta yanzu, za mu ga suna fa'idantar da mu. Na farko dai, abin da ake so musulmi mumini ya zama ya riƙe alkur'ani, yana karanta shi, yana aiki da shi. Wannan shine abin da zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai koka da shi ba ranar tashin alkiyama. Sannan abu na biyu, ayoyin suna gwada mana cewa kowane annabi yana da makiya. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine faro ba, wannan lalla shine ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Hatta kai ma da zaka zama mabiyin annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri, annaba ma sun gamu da wanda suke makiya ne. Sannan ayoyin suna nuna mana shari'a ita ce ta Ubangiji Allah madaukakin sarki. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Babu wata shari'a sama da shari'ar Allah, babu wani mai agaji da zai bayar sama da agajin da Allah madaukakin sarki zai bayar. Sannan ayoyin suna nuna mana hikimar saukar da alkur'ani kaɗan kaɗan, shine dan ƙarfafa zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma Allah ya saukar da alkur'ani daki daki, shi yasa hatta wajen karanta shi ana son mutum ya zama shi ma yana karanta alkur'ani daki daki, karatu na fahimta, karatu na ganewa. Sannan sai ayoyin kuma suka nuna mana cewa mafi sharrin mutane su ne wanda suke kafirai. Ranar tashi alkiyama za su tashi a tashi mai muni, sannan kuma zai zama makomarsu makoma ce mai muni. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare mu. Anan za mu dakata, sai idan Allah kai mu gobe sai mu ɗora. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fiye mana ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.